الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وبه احتج من ذهب إلى جواز تأخير الصلاة في الخوف إذا لم يتمكن من أدائها إلى وقت الأمن.
To da wannan ne malamai waɗanda suka tafi zuwa halaccin jinkirta sallah a cikin lokacin tsoro idan mutum bai samu damar bayar da ita ba sai a lokacin da ya samu aminci, sai suka ce sun kafa hujja ne da wancan lamari na shugaba alaihi salatu wassalam, wanda shi kuma riskar haƙiƙaninsa sai Allah. To amma dai a ciki matakin farko an kafa hujja cewa wanda ina cikin halin tsananin tsoro da tashin hankali bai sanya zai yi sallah ba, to ya barta ya jinkirta ta sai ya samu aminci sai kuma yi wannan sallah. To aka ce da wannan abin da ya faru ranar gwalalo, yawmul khandaq, ranar da sayyidul wujudi alayhi salatu wassalam ba a yi azhar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, ba a yi isha ba, sannan ba a yi wato guda hudun nan, wannan sallolin guda huɗu duk ba a yi su ba kamar yadda aka faɗa. Sai da aka dare ya yi sannan shugaba ya ce to a yi kiran sallah. Aka yi kiran sallah, aka yi sallah a zahar raka'o'in nan ƙwaya huɗu, yi sallama, ya ce tashi ka kuma kiran sallah. Aka kuma kiran sallah, ya tashi ya kuma jan sallar la'asar, ya ce a kuma kiran sallah, ya tashi ya ja sallar magarba, ya ce a kuma kiran sallah, sai da aka yi hudun duk sallolin nan guda huɗu aka yi su a take. To amma inda za ka gano maganarsa shine hadisin da aka faɗa, da aka idar da sallah kaji sai ijuyo sai ya ce da sahabbai, ma alal ardi ma ala wajhil ardi qaumun yazkuruna Allaha fi hadhihi sa'ati ghayrakum. Shugaba ya faɗi wani labarin gaibu mai ban tsoro, ya ce yanzu da muka tada sallan nan muka rama azahar, ba za a ce ramawa ba ma, muka yi azahar, muka yi la'asar, muka yi magariba, muka yi isha, to yanzu du mai jimirin ambaton Ubangiji Allah ya dakatar da shi, yanzu ba ambaton kowa ike ji ba sai nawa. Ma'ana wannan sallalolin da ba a yi su a lokacin nasu ba, sanda aka yi su ya fi kowanne martaba a gun Allah. Kaga ya bambanta da kai ka bar sallah, in ma kana sane ne aka yi ta sallar wani abin ya shigaltar da kai, masana suka ce to su ya za su ce maka, ramawa za su ce da kai ko ka bar ta ma ba a sani ba. Amma shi shugaba ka ji abin da ya ce, a doron ƙasa yanzu babu wasu mutane da suke ambaton Ubangiji in ba ku ba. Yau sai ambatonmu da Allah yanzu. To kaji, to shine daga nan sai malamai a cikin wannan mamakon zance mai ban ta'ajibi sai suka ɗauko wani hukunci aka gano shi cewa to kai ma ake idan wani uzuri ko wani tsoro ko wani abu ya jawo baka abin nan ba, baka yi sallar ba, to shikenan. Wannan handak ɗin da aka yi duk fa mu ike koyawa komai, mu ike koyawa, amma shi shugabanmu ko a yi gwalalo ko kar a yi, sai ya ce sahabban masu ja baya, shi kaɗai ya ishe su. To ranar da aka yi gwalalan fa, aka haƙa handak ɗin, aka yi ramin yadda ba doki ko ɗan adam da zai iya tsallako shi ya shigo. Da kafiran suka zo, wato shi shugaban wanda yake ɗauke da ɗaukar tutar kafiran sai ya biyo ta wata hanya, sai isa ma hanya, sai ya ratso ya shigo inda shugaba yake. Yayin da ita ho Da Imamu Ali ya taso, ganin Imamu Ali ne yasa ya je ya fada cikin ramin ya mutu. Kafin ma a taba shi, ya ga Sayyidina Ali ya taso mala. Ai anan ya firgita. Firgitar da ta sa da shi da dokin ramin suka fada suka halaka. To saboda haka wannan ai kaga shi shugaba ina ruwansa da wani tsoro, baya tsoron kowa sai Allah alayhi salatu wassalam. Duk rayuwarsa shi sa ai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba dai dan ka zama rahama ne kai ga talikai. Ta ya za a yi talikai a rayuwa su samu nasara, su samu lafiya, ba su bi hanyar manzon Allah ba? Ba zai yiwu ba. Inda aminci yake nan gurin annabi, a gurin annabi ne, tunda Allah ne ya halicci kowa. Shi ya ce kuma da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama nan albarka nan rahama take ga baki ɗaya. Komai a gunsa za a koya. In dai kaga wani an koyi abu a gurin wani, to shi ma a gun annabin ya karbo aka koya a gurinsa. Amma ibtida'an wani can izo da wani abu sabo wanda shine zai lamunce wa dan adam samun sa'adar rayuwa, wannan Allah ya kulle kowace ƙofa sai dai gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mufakkiri a duniya da zai kawo wata magana ya ce wai ya taimaki al'umma. Duk ƙarya suke yi, duk kafirai ne, la'anannu ne, ba su da albarka. Allah ya tsine musu albarka dukkaninsu. Allah ya iyakance sa'ada a da'irar annabi. Baka ga yanzu da ake ganin wai lokacin ci gaba bane, akwai lokacin masifa ma irin yanzu? Yanzu da aka zo ana cewa ko mu nan a cikin al'ummar mu ka tsaya ka yi wani nazari ka gani. Yanzu ba ana ganin wai za a zo ta hanyar ilimin turawa za a koya wa mutane halin zamantakewa da halin zamantakewa aure da abubuwa kaza kaza. Yanzu akwai lokacin da aka fi sakin aure a duniya irin yanzu? To ai dan waccan koyarwa ce ake so a sa idan mutane ya dusashe gabarin ganinta. To shi yasa sai a fada cikin halaka, a ce kar a yanke hannu, dan an yanke hannu musakai ne za su yawa. Duk wanda isa ta kar a gutsure mar hannu, ya ci karo da wai haƙƙin bil'adama. To ina, to yanzu gashi nan duk gidajen kurkuku a cike suke yanzu da masu laifi. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai ba wa wani makhluki yadda za a warware matsalar duniya ba sai shi kadai. Shi kadai ne tak yake da damar da zai yi bayani matsalar duniya ta warware. Amma duk wanda ka sani yana da wani bayani, zai bayani, zai kawo wata ka'ida, zai kawo wani kundin tsarin mulki wanda a cikinsa akwai gyaran rayuwa, wallahi babu. Babu. Yanzu wannan kukan da ake ta yi, waɗansu suna rubda ciki a cikin dukiyar al'umma, suna kwashe dukiyar al'umma, suna tafiya da ita, suna ɗiban ta ɗiban da ba za su amfana ba, wani ma ba zai amfana ba. Me ya janyo haka? Za a ba annabi ai haka ne? Mai kalma ƙwaya ɗaya da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kayi masalati sosai, ka karfafu a cikin lamarinsa. Wannan hadisin ya ɗabbaka a kanmu, a ga in ba sai ana ɗiban abinci ana fita da shi waje ba, ana taimakawa al'umma ta duniya. To amma saboda yau ɗabi'in kafirai ne ya zo ya lulluɓe mu, cewa ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi jifa ya tsallake kanka, in ya so ya faɗa kan kowa. Wannan aikin kafirai kenan, aikin makiya Allah kenan. Su abin da suka fara ma kenan, cewa su duk juyin duniya da za a yi. An turo min wani kilif na wani mai wani masani, wato lecturer ne a wata jami'a ko a Ingila ne ko America. Ga hoton abin nan ɗin ta sama an ɗauko, ana bayanin cewa yana faɗa cewa idan aka ƙyale al'umma Afirka suka zauna lafiya, su ta ya za su rayu? Da haka dole ne a san yadda za a yi a haifan musu da waɗannan abubuwa, domin su dama waɗanda suke jagorantarmu iyayen gidansu kaga kafirai ne.
To tun daga nan aka karya gadan nan da manzo Allah ya zo da aya daga Allah ya ce la tattakhizu bidanatan min dunikum, kar ku su ɗauki wani aboki wanda zai zama muku abokin sirrinku. Babu abokin sirri a duniya wanda zaka ɗauki dukiyarka ma kaf ka je ka kai masa ka ce ajiye mu. Kaga ƙarshen bidana kenan. To Allah ya ce kar ina ba ku shawara, kar ku yi haka da wani kafiri a duniya. Allah ne ya faɗa. Allah ya ce idan kun yi haka har abada ba za su daina muku barna ba. La ya'lunakum khabala. Barna su gaji su daina, wallahi ba za su daina ba. Sannan abu na biyu, waddu ma anittu. Kullun wahala ita suke buƙata ku shiga. Kullun wahala ita suke so ku shiga. Idan malaman tafsiri masu faɗar hujjoji da ayoyi da fashin baki akan ayoyin Ubangiji jiya ba su gano nan ba, to yau kowa ya ga abin nan zahiri. Kowa ina kallon me yake faruwa a yau. To tun daga sabawa shugaba ne, da an yadda da maganar annabi cewa lalle rayuwata ta zama farin cikin wani, to billahi lazi ba za a shiga wahala ba. Amma shugaba yau ya faɗi magana ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Sai aka ce a'a, kowa ya ji da kansa kurun, kayi ƙoƙari jifa ya tsallake kanka. To Allah ya kiyaye mu. Allah ka sa mu dawo kan lamarin shugaba fi zahiri wal batin. Kuma har yanzu da'ira ba ta yi kunci ba. Ko yau kai ka ɗauki abin a kanka, wallahi sai Allah ya buɗe ma ƙofa. Eh, ƙwarai. Ka ce eh to ai shikenan tunda duk al'umma an koma haka ya za a yi? A kai ɗauki hakan ka taimaki na ƙasa da kai ɗin, kaga kai ya za ka yi da Allah. Ka ɗau wannan magana ta shugaba ka faranta wa na kusa da kai gwargwadon ikonka, kaga kai kuma me Allah zai ma. Ƙwarai, bai saba ba, zai saba ba. To aka ɗauki wannan hadisi aka ce shine hujjar idan baka samu damar yin sallah ba. To kaga shine hatta mu a mazhaban mu ta Imam Maliku abin da shi alƙali a nan ya kawo cewa kana tafe sai zaki ya biyo ka, shikenan sai ka hau kan bishiya. To ita sallah Allah bai ce ga wani hali da zaka bata ba, ko a wani hali sai ka yi sallah. To sai ka ɗane reshi a can saman bishiya, ga zaki a ƙasa kuma. Ya duba ya ga ba saukowa za ka yi ba, shi ma ya samu goye kwanciyarsa a gurin. Duk juyin duniya dai ta nan za ka biyo. To shi ne aka ce to ka dinga lura da lokacin sallah a lokacin. Yanzu ɗan yau ina ruwansa da wani cewa zai ta zakin zan yi ko sallah zan yi. To amma sai aka ce ka lura. To a nan malamai suka yi ta magana. To a lokacin in an ce ga lokacin sallah, ita sallah ba sai da alwala ba. To idan ma ba a samu alwala ba, ba sai gurin taimama ba. To ai ba gurin taimama a gurin, ba gurin sallar, ba komai, duk wani abu da za a yi sallar da shi babu. To kaji saboda ƙarfin muƙamin sallah, wasu daga cikin fuqahu suka ce haka zai sallar a haka, in ya so in ya sauko kuma ya je ya rama ta. To shi ku a wannan ka'idar da aka faɗa ba maganar yi sallah a lokacin, ya haƙura da sallar har sai sanda zaki ya tafi, ko kwana zakin zai a gurin. Idan ya tafi ya sauko sai ya duba wani salloli ne bai yi ba, sai yi wannan sallolin kamar yadda Kamilu Zaki alayhi salatu wassalamu aka yi wannan sallah, salloli guda hudun nan.
وهو مذهب الشاميين.
Wannan ita ce maganar mutanen Sham.
والصحيح أن حكم الصلاة صلاة الخوف كان بعد هذا فهو ناسخ له.
To magana dai ingantacciya cewa hukuncin sallar tsoro ya kasance bayan wannan ne, to don haka ya shafe ta wannan sallar tsoro. An faɗi yadda za a yi ta a fagen yaƙi, ga yadda za a yi, ana tsaran haka za a yi sallar tsoron. In hali ya yi a yi yadda Ubangiji ya faɗa.
Wasu su rabu, a zo wasu suna faman fafatawa, wasu su zo su yi sallah. Idan sun idar, wasu su dawo, su su janye jikinsu su tafi, a je a ci gaba da fafatawa. In kuma abin ya kai zumma, a yi sallar a haka. Ka ji fa mukamin sallah mala. Kana kai sara kana karatun sallah. Kana kai sara kana ima'in cewa yanzu ruku'u na yi. To a haka za ka yi sallah.
فإن قلت
To idan ka ce
وما تقول في نومه صلى الله عليه وسلم عن الصلاة يوم الوادي.
To idan ka ce kai bawan Allah, me za ka ce dangane da rintsawar shugaba sallallahu alaihi wasallama gabarin sallah yawmul wadi, ranar wadi? In sha faɗarta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Yawmul wadi, an je yaƙi an dawo, ana tafiya ana tafiya. Ce to a sauka mana a huta, a dakata da tafiya ya Rasulallah. Yake ai abin da ya sa idan an dakata da tafiyan ne ina tsoron kada ku bacci ya ɗauke ku ba a yi asuba ba. Ka ji zancensa ko? Ina jiye muku tsoron kada mu kwanta a cikin duhun daren nan lokacin asuba'i ba a yi sallah ba. To in fa ya faɗi magana sai ta tabbata. Wani daga cikin rijalu ya ce ai in ya faɗi magana ya ce za a yi abu, to ko abin za a yi shi kafin ya zama lokacin bai zo ba kuma za a yi tashin kiyama, sai Allah ya haƙura tashin kiyaman nan. Wannan abin da shugaban ya faɗa ya tabbata sannan a tashi kiyama. To ya ce da su tsoro nake ji kada ku yi bacci saboda yanayin tafiya ga gajiya gashi daga yaƙi aka dawo. Suka ce eh a ba komai, ai za mu iya tashi. Sai da na Bilal ya ce ni ne zan ma jira muku alfijir ɗin, ku kwanta ku yi baccin ni kowa i baccin, ni ne ba zan baccin ba, zan jira zuwan alfijir. Idan alfijir ya zo sai in tattashe ku mi sallah gaba ɗaya. Sahibu shari'ati ya ce ikila lana subha ya Bilal. Bila to zauna kai mana gadin alfijir, in ya keto ka tashe mu, mu za mu kwanta. To shikenan ya ce na'am ya Rasulullah. An ce ya zo ya jingina da taguwar Sayyidul Wujudi, isa bayansa a jikin wajen dokin wuyanta, saboda haka ya sa gabansa inda rana za ta keto. To shine su aka kwanta. To shine ana cikin wannan kwanciya ana jiran Bilalu lokacin asuba'i, duk azima ta sahabi da ƙarfin azamarsu tare da annabi da yadda su da shugaba, Allah bai la'akari da wannan ba, maganar annabin yake magana da ita cewa in fa an kwanta asuba ba za a yi ta ba wallahi. To itan ce za ta tabbata ba ta bilan ce za ta tabbata ba. Saboda haka aka kwanta can wajen kaman ƙarfe 10 na safe, sai na Umar ya ji rana tana gasa masa jikinsa. To ina maganar ma asuba, ina maganar al-isfirarul a'la, ina maganar rana ta kusa ketowa, to ƙarfe 10 ta yi yanzu. Sai na Umar ya kwalla kabbara da ƙarfi, malam sannan ne kowa ya tashi. Ke to ya aka yi haka? Sai Bila, ina magana ka? Yace ya Rasulullah, ai tunda ma Allah ya halice ni ban taba yin bacci kamar na yau ba. To annan darasi Allah ya koya wa bayi, mu kiyayi shugaba, mu kiyayi lamarin annabi, mu gane yaya ya kamata ya mu'amala da shi. Wayannan fa su ne waɗanda Allah yake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, na yadda da ku saboda kun wannan shugaban hidima. Amma duk da haka an ba su wannan, idan aka zo wani gu ya ja layi sai Allah ya nuna musu ka'idan nan tana nan fa. Dan na ce na yadda da ku, in kun saba da magana sakariya ku zan yi wallahi. To saboda haka ka gani, to saboda haka sha'anin annabi ba wasa ba ne. Muna kira ga ƴan uwanmu da dukkan mutanenmu, Da dukkanin al'umma gaba ɗaya mai ladabi ga annabi. Ba yadda za a yi a samu nasara a duniya in dai baka ba wa kowane abu haƙƙinsa ba. Ko a tsarin rayuwarmu ta yanzu, ba ma a yi maganar janabin shugaba ba. In ka ga rayuwar kana ɗan samun salama, ma'abota haƙoƙi ne kake kula da haƙoƙinsu, shine al'umma suke iya zama fa al'umma ta gyaru. ‘Yan sanda ka kiyaye musu haƙƙinsu, sojoji ka kiyaye kar ka faɗa musu layinsu, shugabanni ka kiyaye kar ka faɗa musu layinsu, shine fa zaman ka lafiya fa. Ya wanda kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake bayani kullum ya ce ku kiyaye shi, ku yi masa alfarma, ku kiyaye alfarmarsa, ku kiyaye alfarmarsa, ku kiyaye dokokinsa da ya zo muku da su daga Allah. To wannan fa shugaba ne, tun farkon littafin nan fa zancen annabi ake har yanzu. To ya kamata mutane dan Allah, ga maulidi zai zo, a san ladabi tare da annabi. Kada a zo da da'awar sha'anin shugaba, a zo a dinga fadawa ana keta hurmatullahi. Da kuma abin da yake faruwa jiya a gurin hadisi, a wajen karatunmu na hadisi na faɗa, abubuwa suna yin yawa yanzu. Mutane yanzu sun ɗauki maganar ko ganin shugaba ko wani abu na janibin manzon Allah an mai da shi kaman wasa. Yanzu nan mutum ya ce da kai, na ga manzon Allah ya ce in gaya ma kaza. Ƙarya ku yake yi wallahi. Matsayin annabi ya fi ƙarfin haka. Wannan tsadarsa iyakacin ka da shi ka dinga salati, ko a gano ka ta bayan hijabi miliyan ka yi sa'a. Wallahi. Amma ya fi ƙarfin ka dinga cewa wai na ga manzon Allah ya ce in gaya ma kaza, ya in na gan shi ma zan kuma tambayarsa kaza kan lamarinka. Me yasa mutane suke haka? Yanzu nan mutum zai ce da kai, ai na ga annabi ya ce mun kaza. Ƙarya ku mutum yake. Manzon Allah lamarinsa ya wuce duk inda mahaluki yake tunaninsa. Tsadar zatin nan nasa billahi allazi ta wuce inda kwakwalwarka har ka mutu ba za ta hango wannan gurin ba. To mutane sai su dinga abubuwa iri-iri kamar ba su san ma shi sa ake so zuciya ta runu, abubuwa su gyaru, mutum ya bar wannan mazahir ɗin da suke hallakar da mutane ta wasu lokuta. Zungurin shaiɗan ya yi yawa yanzu da da'awoyi da abubuwa bayan ƙasaitar wannan shugaba ta fi ƙarfin bil'adama gaba ɗayansu. Da aka lallai lokaci ya yi yanzu da mutane mu kiyaye. Wannan fa sahabbai ne fa waɗanda ake faɗi tashi da su, suke ake gogayya da su. Ya faɗi magana ya ce tsoro nake kada ku yi bacci. Suka ce a za mu yi baccin, ba za mu yi baccin ba, za mu kula da lokacin asubar mu tashi mu sallar. Allah ya ce a'a, in ya faɗi magana itasa ce take tabbata, kar ku dinga faɗa masa, yau asubar duk ba za ku yi ta ba wallahi. A da'ira fa ta hatamu gaba ɗaya, saboda an yi karo da abin da ana nema a yi karo da abin da ya faɗa. To don me mu za mu dinga yin waɗansu abubuwa hakan nan? Kiyaye alfarma annabi wajen sha'anin maulidai, a tsaftace su, a tsaftace su. Duk abin da zai kawo wargi da wasa ba namu ba ne. A zo gun maulidi a haɗa maza da mata a dinga abubuwa da bai dace ba, wannan haramun ne. Da musiba ma za a tashi, da laifi za a tashi, dan an yi wasa ga janibin annabi. Ba ma a je kan wannan ba, hatta a zo gurin nan a zo a zauna ana yin zancen shugaban, hatta maudu'iyya ta shi kansa maulidin, me ya kamata a yi shi? Duk sai an gane wannan. Yana daga abin da idan an zo yin maulidin nan a san me za a ɗauko ma a gaya wa mutane, me ya kamata a faɗa, ya ya kamata waɗanda suka zo ɗin su yi, Waɗanda aka ce ku zo ku yi magana, me ya kamata su faɗa a gurin? Ba muhalli ne da za a zo ko ya zama dandalin siyasa, ko ya zama dandalin gugar zana, ko ya zama dandalin zage-zage, ko ya zama dandalin kai hari. Wannan duk ba haka ake nufi ba wallahi. Ta'azimi ne dan tabbatar da sirrin Ubangiji yana cewa wa rafa'ana laka zikrak. Rafa'u zikiri ake yi a gurin maulidi wallahi. Idan ba shi ba to wani taron kuke da ba. Waje ne da za a zo a nutsu, a ɗauko ɗabi'o'insa, a ɗau ɗabi'a ɗaya ma ta haƙurin annabi a ta yi har gari ya waye. A ƙarshe a ja hankali, a yi addu'a, a yi salati, a bayar da taro hadiya ga annabi. Tashi. Bin da ya kamata ke. Saboda girmansa da tsadarsa da girman lamarinsa. To kaga sahabbai ne nan yawmul wadi. Saboda haka shugaban halitta da sai na Umar ya aka tashi ce to me ya faru? Ai gashi gashi. Sai na Bilal ya ce ban taba bacci, Allah bai taba doron bacci a duniya irin na yau ba. To sai da lujudu sai ya ce a tashi, ita kanta asubar ma a nan gun ba za a yi ta ba, ku tashi mu yi gaba. Yace domin wannan gurin inna haza wadin bihi shaytan, akwai shaytan a nan, ku tashi mu yi gaba. Amma fa da aka yi gaban sai i zaunar da su ya ce zan ba ku labarin abin da ya faru kafin kwanciya da bayan kwanciya. Ka ji lamarin samala, wace makama kake da ita nan? Ya faɗi ainihin yadda shi kansa sai na Bilal yadda sigar da shedan ɗin ya dinga rarrashin jikinsa, ina danna masa bacci sai da manzo Allah ya faɗa. To kaji, to saboda haka haka ne lalle a kiyaye martaba, a kiyaye alfarma ta annabi alaihi salatu wassalam. To alƙali ya kawo wannan, to yanzu wace ansa zaka bayar? Yau gashi asuban ma har lokacin ta ma ya wuce ma ba a yi ta din ba. To
وقد قال إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Alhalin ku shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa idaniya ta guda biyu ce take rintsawa, amma zuciyata ba ta rintsawa. Zuciyata ba ta taɓa bacci ba. La ilaha illallah. Kaji shugaba mala. Wannan shine shugabanmu. Wannan shine sayyidul wujudi. Inna aynayya tanamani. Idan zan kwanta to ido na sai ya rufe, sai ya baccin sa. Wala yanamu qalbi. Amma zuciyata ta rintsa sau ɗaya bayan tana ita ce wasuɗa tsakanin Allah da bayi. Shine wasuɗa bainar rabbi wal abdi. Wannan zuciyar da Allah yake cewa qaf, na rantse da ƙarfin wannan zuciyar. Ke wal qur'anil majid, na rantse da alqur'ani. Ji Allah. To wannan zuciyar ya ce ba ta bacci. Duk abin da ake ya sani. Yasa idan ya kwanta din ya daɗe ya daɗe komai dadewar da yayi, in ya tashi kawai cewa zai a daidaita sahu ta da sallah. Mu ba akwai asbabu nawaqidul wudu'i ba, asbabul ahdas, ai mu ne da wannan. Tunda ya faɗa mu gaba ɗayan mu ya ce al'ainu wika'u sahi. Wannan idan shine da baibayi, shine daurin duburarka. Idan ido ya tafi ya lime ya bacci, dubura sai ta fitar da tusa ko wani abu da kaman wannan, saboda idan ya riga ya gaji ya kwanta ya kama bacci. Mu fa da mu sufa kenan. Daga nan fuqaha suka ce to bacci ma yana warware alula. Amma menene yasa aka faɗi haka? A cikin gundarin bacci ya bai warware alula. Amma saboda ana tunanin idan ka kwanta baccin nan zaka iya yin hadasi ma baka sani ba. To wanda yake shi kadai ba zai wannan ba sai shugabanmu. To alƙali Iyad ya ce to ga yawmul wadi, An yi sallah, an kwanta har lokacin asuba ya wuce ba a yi sallah ba. Ga kuma shugaban tafiya ina cewa ni fa idona ne yake rintsawa, amma zuciyata ta san gaba, ta san baya, ta san mai zuwa, ta san mai dawowa, tana nan tsaye kyam kamar yadda ido na biyu. To ya aka kuma ba a yi sallar ba? Shine mahallin magana. Shugaba ba zai gano ba.
أن للعلماء عن ذلك أجوبة.
To ka sani malamai suna da jawabobi da yawa akan wannan hadisi.
منها أن المراد بأن هذا حكم قلبه عند نومه وعينيه في غالب الأوقات.
To wasu malaman sai suka ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi, zuciyata ba ta bacci. To wasu malaman tun daga yawmul wadi ta zo gaban su ta tsaya, ana so a samu makamar da za a riƙe. Ya suka ce hukunci na farko, abin muradi da wannan shine hukuncin zuciyar manzon Allah yayin da ya rintsa, da kuma hukuncin idaniyar annabi yayin da ya rintsa. Sai suka ce fi galibin auqat, a mafi yawan lokaci. In ji fa wasu malaman suka ce nan da shugaba ya ce inna ainayya tanamani wallahi namu kalbi, suka ce a mafi yawan lokaci ne. To ta ya za ku faɗa haka? Shi ya faɗa ya ce wata ran amma ba haka ba ne? To ya za ku zo da wannan bayani? To shi ke.
ينظر منه غير ذلك كما ينظر من غيره خلاف عادته.
Suka ce ba koyaushe ba ne wannan ƙa'idar cewa inna ainayya tanamani wallahi namu kalbi. Wani lokacin suka ce wato a galibin lokaci haka haka zatin annabi yake, in ji fasu wannan malaman. Amma ana samun wataran da zuciyar da idan gaba ɗaya bacci ya tafi da su. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ina na malam. Ai shi sa alƙali ya fara ɗauko maganan nan ya kawo ta farko don mu gama da ita, mu sallame ta, mu ajiye ta, mu ajiye musu abasu. Tun da ya faɗa malam shugaba sirrin Allah ne. Manzon Allah sirrin Allah ne. Yasa shehu masanansa suka ce Muhammadu lam ya'rifu. Ba wanda ya san shi wallahi sai Allah. Ba ku ce ba mu san ka ba ya Rasulullah. Yake nan ku huta wa kanku. Amma ku zo shi dai ga abin da ya ce inna ainayya tanamani wallahi na mu kalbi. Ido na ne yake rintsawa amma zuciyata ba ta bacci. Ya suka ce to a mafi yawan lokaci haka annabi yake, amma ana samun lokaci kamar ɗan kaɗan. Suka ce yanduru minhu zalika. Kaɗan ana samun gairu zalika, a samu lokacin da idan da zuciyar da komai nasu yayi baccin. Ada to da nizamin halitta ya karye gaba ɗaya. Wanda Rabbul Izzati ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wanda yake cewa ja'akumul haqu. To saboda haka suka faɗi haka. Ya suka ce kama yanduru min gairihi khilafu adatihi, kaman yadda kuma duk wanda ba shugaba ba idan zai bacci ga baki ɗaya da idansa da zuciyarsa ne suke limewa a cikin bacci, baka san a inda kake ba. Da suka ce to shi ma sauran mutane ana samun kaɗan-kaɗan a lokuta idan mutum ya bacci amma zuciyarsa ba ta yi bacci ba. To wanda ya taɓa yin haka ya zo yi mana bayani. In ka taɓa jin ranar da idan ka ya kana ta munshari amma zuciyarka tana sanin mai zuwa da dawowa, in ka taɓa ji ka zo ka faɗa mana. Zai yiwu? To nan dai mu babu wannan gaba ɗaya mu a gurinmu. Wannan ka'idar ta Shehu Ibrahim da ya faɗa, Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi, annabi ba wanda ya san shi sai Allah. Wallahi haka za haƙura a ban masa abinsa. Shi yasa ya ce ko salatin ma kun ji na gaya muku yadda za ku yi, ai sai dai ku ce in masa salati. Shine Dan ba a san tsadar sagun Allah ba ne. To.
ويسعي هذا التاويل قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث نفسه.
To
إن الله قبض أرواحنا.
Sai suka ce to hujjanmu da ta samu ka faɗi haka, akwai hadisi da shugaba alaihi salatu wassalam yake cewa lokacin da abin ya faru sai manzo Allah ya ce inna Allaha qabada arwahana, Ubangiji ne ya karɓi rawukanmu gaba ɗaya, ya karɓi rawukanmu duka, dukkaninmu baki ɗayanmu, in ji shugaba. To suka ce to wannan ita ce hujjar da yasa suka ce a iya samun lokacin da shugaba alaihi salatu wassalam hatta zuciyar tasu ita ma abin ya to ai shi nan ba fa bacci ya ce ba fa a nan gurin. Shi shugaba cewa ima arwahun ne gaba ɗaya aka ɗauke su. To amma kuma ya kuma aka yi bayanin gaba ɗayan abin da ya faru kafin a kwanta da bayan an kwanta da ana cikin baccin ma me ya faru? To kaga wani wata haisiya ce daban, wata haisiya ce daban.
وقول بلال فيه ما ألقيت علي نومة مثلها قط.
Da kuma faɗin Sayyidina Bilalu da yake cewa ni ba a taɓa jefa min ma wani bacci a duniya misalin irin wannan bacci na wannan rana ba.
ولكن مثل هذا إنما يكون منه لأمر يريده الله.
Sai dai cewa misalin haka in ya faru ga wani lamari ne da Allah yake nufinsa.
من إثبات حكم وتأسيس سنة وإظهار شرع.
Kawai Allah yana nufin ya tabbatar da wani hukunci ne, ya tabbatar da wata sunna, ya bayyana wata shari'a ne, kurin abin ya faru a haka.
وكما قال في الحديث الآخر.
Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi daban,
لو شاء الله لأيقظنا.
idan da Allah ya ga dama sai ya tashe mu, don ya ƙara nuna cewa shi fa na Allah ne, na Allah ne kawai, yadda Allah iso da shi haka abin yake kasancewa.
ولكن أراد أن يكون لمن بعدكم.
Sai dai cewa yana nufin hakan ya kasance sunna ce ga waɗanda suka zo bayan ku. Hatta kwanciyar nan tamu ya ce shikenan hukunci ne ila yawmil qiyamati zai kasance.
الثاني.
Na biyu,
أن قلبه لا يستغرقه النوم حتى يكون منه الحدث.
shi zuciyar shugaba bacci baya kama ta, bacci baya nutsar da ita, kamar yadda ya faɗa hadisi, har a ce ma hadasi ya same shi a cikin wannan kwanciyar.
لما روي أنه كان محروسا.
Saboda an ruwaito cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama abin kiyayewa ne.
وأنه كان ينام حتى ينفخ وحتى يسمع غطيئه ثم يصلي ولا يتوضأ.
Ya kasance yana sau da yawa aka ce shugaba yakan kwanta har sai a dinga jin tasbihinsa, numfashin nan nasa da yake tasbihi da shi, wanda duk ya fi ibadar bayi gaba ɗaya. Har sai an ji wannan tasbihin yana ɗagawa. Sun mayu salli, amma in ya tashi sai ta da sallah, wala ya tawadda'u, ba zai alula ba. Mu kwa namu fa, ai namu kurunci ake da kai, wato shi bacci wa huwa ala arba'ata ƙasa, ko ba ka ba ne? Dawilun saqilun shine fa wannan fa na shugaba. Mutlaqan muku an ce yanqudul wudu'a, wallahi sai kai alula, an kai sallah haka ba sallah ka ba ta yi ba. Sannan sai kasirun dawilun, shi ma yanqudul wudu'a. Komai gajar tabbaci in ka tashi ka ga waya a hannunka kuma da ka farka sai ka ganta a ƙasa, baka san sanda ta faɗi ba, tafi kai alula. Sannan sai dawilun khafifun yustahabbu minhu wudu, in kai dogon bacci amma Kamar ɗan gyangyaɗi ne haka, kana firgi buɗe ido, kana jin maganganun mutane. To an so ka sake alwala a cikinsa. Ƙwaya ɗaya ne fa aka ce layin ƙudul wudu'a. Kasirun khafifun. Ɗan ƙanƙanin bacci gajere bai fi minti 2 ba ko 3. Kuma sannan a zaune kake ba, a hafifi ne baccin. To shi kaɗai ne aka ce to ka iya yin sallar. Ma'ana ɗan ƙit kaɗan yi ɗan gyangyaɗi kana zaune abin hannunka kuma bai faɗi ba. To shi ne sai ka tashi kai sallarka. Amma duk ukuncin ya ka sake alola. Shi ko shugabanmu a duk gaba ɗayansu ba zai sake alola ba. Sallallahu alaihi wasallam.
وحديث ابن عباس المذكور فيه وضوءه عند قيامه من النوم فيه نومه مع أهله.
Sannan kuma hadisin nan na Ibn Abbasin wanda aka ambaci cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi alwala yayin da ifarka daga wannan rintsawa, shine rintsawarsa tare da iyalin nan nasa.
فلا يمكن الاحتجاج به على وضوئه بمجرد النوم.
To alƙali Iyal ya ce ba zai yiwu a kafa hujja da wannan abu sa wannan alwala da shugaba yayi ba da mujarradin rintsawarsa kurin a ɗakinsa, ba zai yiwu ba.
إذ لعل ذلك لملامسة الأهل أو لحدث آخر.
To alƙali Iyal ya ce abin da dai zai iya faruwa dai watakila shine saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kusanci iyalin nan nasa ko don wani abun ko don wani dalilin daban.
وفي آخر الحديث فكيف؟
To ta yaya?
وفي آخر الحديث نفسه.
A ƙarshen wannan hadisi da aka faɗa,
ثم نام حتى سمعت غئيئه.
Sahabin yake cewa sayyidul wujudi da irinsa har sai da na dinga jiyo tasbihinsa. Haka ake cewa malam.
ثم أقيمت الصلاة فصلى ولم يتوضأ.
Sai shugaba ya tashi aka tada sallah yayi limanci kuma bai yi alwala ba.
وقيل لا ينام قلبه من أجل أنه يوحى إليه.
Wasu maganar aka ce ai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama zuciya ta sabata rintsawa saboda ana yi masa wahayi a cikin kwanciyar ma. Ta ai ba maganar wahayi ba, ai kiftawa idansa yana karɓar sako daga Allah ne. Kiftawa gani ina mu'amala ne da sirrin zati. To mutane su gane wannan. A yi sakan ɗaya bai karɓi sako daga Allah ba, ba zai yiwu ba.
وليس في قصة الوادي إلا نوم عليه عن رؤية الشمس.
Yace in ji alƙali Iyal, ya ce a ƙissar wadi babu abin da ya faru sai rintsawar shugaba ga barin fitowar rana kurum, dangane da bai ga fitowar rana ba da sauransu. To
وليس هذا من فعل القلب.
Wannan ko ba aikin zuciya ba ne. Alƙali Iyal manya kaji sha'anin shi ba ruwansa, dai kariya zai ga shugaba alaihi salatu wassalamu, kowace kalma ce sai an kawo ta malam, dan a fita da a kawo haƙƙin ilimi kuma sannan a faɗi bayanin da ya dace a yi. To amma nan kaga ai abin da aka faɗa cewa a wannan kissar wadi kawai alƙali Iyal ya ce babu wani abu da ya faru sai rintsawar idon shugaba gabarin ganin fitowar rana. Ya ce to ganin fitowar rana ko ba aikin zuciya ba ne, zuciyarsa tana nan ta san me yake faruwa, amma idansa da shi aikinsa iga fitowar rana to shi ya kwanta yana baccinsa a ran. To yanzu waɗansu masu ƙarfin jinjina abu ya su ce alƙali me yasa ka kawo wannan magana? To shi ko ba ruwansa, ina so yi difa'i ne ga janabin manzo Allah, ina so yi bayanin asararan da yake karɓa daga sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال صلى الله عليه وسلم إن الله قبض أرواحنا ولو شاء لردها إلينا في حين غير هذا.
Ya ce Ubangiji ne maɗaukakin sarki ya karɓi rawukanmu, inda ya so da sai ya dawo mana da ran namu a wani lokacin da ba wannan ba.
فإن قيل
Idan aka ce
فلولا عادته من استغراق النوم لما قال لبلال لأذن الصبح.
To ai idan aka ce to idan da ba dan shugaba ya san akwai al'adar cewa bacci yana limar da shi ga baki ɗaya ba, ta ya zai ce Bilalu ka kulan mana da asuba? Idan masu jayayya suka zo suka ce to ai kuma idan da ba baccin yake sosai ba ya ce da Bila'i kula da asuba, sai ya ce tunda ni bana bacci ai sai in kula da asubar ma ko? Shine Isa Shehu, kaji abin da Shehu ya faɗa. In kaji sun faɗi magana mutanen nan wallahi ka ƙyale su. Ya ce faqad hayyaral muktaru afkar alami. Yace wallahi annabi ka gigita hankalin bayi. A cikin aikace aikacen da ka zo yi duniya to akwai aikin ruɗa hankalin bayi su kasa gane ina kake, ya kake. Yanzu kaji nan wata hujja ce nan wanda kai a matsayinka na bil'adama adiyin mutum sai ka ce eh ƙwarai ko wannan magana ya kamata a yi ta, tunda ya ce shi zuciyarsa ba ta bacci, mai rintsawan ma kawai idansa ne. Ma'ana in lokacin asuba ya zo zuciyarsa ta san lokacin asuba ya yi yanzu a tashi kurin da aka me buƙatar a ce da bela kulan mana da lokaci. To kaji fa, to in kaji irin wannan to abin da yake sa galibin rijalu kenan da sun ji irin wannan sarkafan ya zo musu sai a yi maza ya alwala a shiga halwa kuma. Wani sai yi salati miliyan ce Allah ka dan haska mun ko fitila ɗaya wacce zan samu in kama a bisa wannan mamakon teku da take tafiyar yaji da hankulan bayi. Sallallahu alaihi wasallam. Maganarsa dai tana nan, inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Sauran bayani ya rage maka, ku je ku ta yin bayani.
فقيل في الجواب.
To sai aka ce
كان من شأنه صلى الله عليه وسلم التجلس للصبح.
To aka ce to ansar da za a bayar a nan shine jawabin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana daga sha'aninsa at-taglisu bis-subhi. Idan asuba tana da lokuta guda biyu, da alfujir ya keto farko kenan, sannan kuma lokacin asuba ne ina ta tafiya ina ta tafiya ina ta tafiya har gari yayi sha haka, amma fa lokacin rana bata fito ba, kafin fitowar rana, to shi ma duk lokacin asuba ne. To shugaban mu alaihi salatu wassalam baya yin sallah asuba a wannan lokacin na gari yayi sha haka sosai, da alfujir ya keto shugaba yake fitowa sai zuwa yi sallah. To
ومراعاة أول الفجر لا يصير ممن نامت عينه إذ هو ظاهر يدرك بالجوارح الزائرة.
da lura Wannan shine an sadda alƙali ƙele ke bayarwa. Amma bayan ta akwai asararan Allah sun fi miliyan. An sace wace kowa idan ya ji ta sai ya kama daidai gwargwadon abin da zai yi. Amma wannan yawmul wadi din billahi lazi tafi ƙarfin alƙalami wanda zai rubutu. Ita takaddar ba za ta ɗauki sirrin yawmul wadi ba. Sannan ƙwaƙwalwar da za ta gano me aka yi a yawmul wadi ba za ta gane. Sai sallamawa ka ce mun yadda ya shugaba. To a nan gurin alƙali ya ce shugaba alaihi salatu wassalam sai ya ce yana daga sha'aninsa wato da alfijir ya keto isalla. To sai alƙali ya ce to a nan gurin zan ba da hujja cewa lura da farkon alfijir kuwa ba zai inganta ba ga wanda idansa yake a rintse yake bacci. Saboda me? Saboda shugaba alaihi salatu wassalam ya ba da bayanin cewa idansa fa ya rintsa a lokacin nan. To wannan kuma da duhun dare ne, ya za a gano farkon fitowa alfijir? To domin fitowa alfijir wata zahira ce da gabar idanka zaka gano ta.
فوكل بلالا بمراعاة أوله ليعلمه بذلك.
Sai ya wakilta Bilalu dan ya lura masa da farkon wannan lokacin. To shi ma nan zai iya karbuwa ta dai wani ɗan farko kaɗan-kaɗan haka. Amma da tafiyar rana, duk motsin da rana za ta yi, sai da lujudi ya san me take motsa da shi. Duk abin da zai faru Allah ya sanar da annabi. Allah yana shi shugabanmu, wani abu ne na Allah da yake rubuta abin da ya ga dama da shi, ya goge abin da ya ga dama da shi. Malam, ba ka ji a cikin sunayensa ya ce shine almahi ba? Eh? To wannan almahi ɗin nan, zurfin rijiyar da take cikin wannan suna ba ya kaɗan ba ce. To saboda haka yanzu a nan waɗansu masu jinjina magana, masu ƙaƙala, zai su ce ko hujjar da ka faɗa a nan wallah ba ta karɓu ba. Ba ta karɓu ba kai alƙali Iyad. Saboda me? Saboda tunda shugaba alaihi salatu wassalamu zuciyarsa ba ta yi bacci ba, ai hatta gane ketowa alfajir ɗin ma zai iya ganewa. To kuma abun dama haka ne. To sa Bilalu ɗin ma wasu asirai ne na fadar Allah. Cewa ijingina da taguwan ma izini ne daga fadar Allah. A ƙi tashi lokacin ai asubar shi Allah yake buƙata. A lokacin wanda aka rufe ƙyauren annabta da shi, ya ƙi yin asuba a wannan lokacin na fitowar ranar, tuni halara ta rubuta wannan. Zartawa kawai za a yi. Ƙwarai.
كما لو شغل بشغل غير النوم عن مراعاته.
Yasa za ka ji su, kaga nan fuqaha'u ne da malaman tace hukunci suke magana. To can ɓangaren kuma arbabul qulub za ka ji su kuma, wato su kuma wani karatun suke ɗauka. Yanzu ba kamar misalin kissar wadi ne, shi wannan rikakken sufin na Ibnu Ata Illa ya ɗauki wannan ka'idar ta farko ya ajiye ba. Min alamatil i'timad alal amali nuqsanur raja'i inda wujud zalal. To a cikin wannan sirrin na annabi aka samu wannan ka'ida. Yana daga alamar da inji sufaye, alamar da take nuna fa ba da Allah ka dogara ba, wani abin dai na nafsin ka kurin kake yi, shine yayin da wato ka samu wani ɗan tuntuɓe ƙanƙani ko ka samu wani ɗan tuntuɓe a cikin tafiya, shi nan kuma kai tarakin cewa wato raja'in kama ya yi ƙasa gaba ɗaya, kai yanzu baka san ma ya za ka yi da Allah ba, al'amura sun rikice maka, abubuwa iri-iri. Sai a'a, sai ka yadda cewa Allah ne izartar da wannan abun a kanka don wani hukunci ya kasance, ka koma kan kuma abin da Allah ya ɗora ka a kai. A ina kuka samu wannan? Ga abin da shugaba ya faru yawmul wadi, da aka tashi kurun shugaba ya ce to a tashi a yi gaba, kar a yi sallah nan, mu je mu alwala mu sallah. Ya ce Allah ne karɓi rawukanmu, inda ya ga dama sai ya tashe mu sanda za mu yi asubar. To yanzu ya tashe mu, yanzu yake so mu yi asubar, shikenan shikenan. To amma suka shi Ibnu Ata Illa ya ce to da kaji ana cewa kai amma fi wannan ya aka yaka wannan mun samu mushkila wallahi, ai ta kaza, ai ta ko an ji shugaba yana ce ai wani istighfari a nan go, ya ce halara ce tace mai haka, an da ya ga dama sai mu tashi daidai lokacin. To ba a ce mu tashi ba, da haka mun yi baccin mu, to a tashi a yi alola kuma mu tashi, kar ai sallah a nan. Cewa kar ai sallah a nan gurin kuma menene? Shugaban da yake cewa waju ila liyal ardu masjidan wa tahuran, ita ƙasa an sa min ita ko ina masallaci ce, ko ina tsarki ne. Yau ya ce nan gun ban yadda ba, ba tsarki ba ne nan, mu koma can. Ma'ana halara ta ce kar ai sallah nan. Shugaba sai Allah ma haka zuwan za a haƙura ƙyale shi, ka ce ai dole sai na nemo yadda maganar ka take ya Rasulullah. To kamar kana cewa izzan nan da Allah ya ce walillahi al-izzatu walirasulihi, wannan izzar babu ita. In ku akwai ta sai ka haƙura ka ƙyale shi wallahi, ce na sallama maka.
To haka ne, mun sallama maka ya shugaba. Yadda lamarinka yake lamarin Allah ne. Eh, komai naka na Allah ne. Haka Allah yake nufi da kai. Kuma ya ce mu bi ka a yadda duk ka zo mana da shi. Inda kuma ya sa ka'idar cewa kai kaɗai aka yadda, to mun haƙura mun sallama, kai kaɗai zaka tafi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. To alhamdulillah, yau a wannan rana ta Alhamis ɗin nan, yau nawa ga wata ne? 18 ko? Eh, bakwai? 17, yau wato 17 ga wannan wata. Yau kamar yadda al'adar karatunmu take kasancewa, Shehu radiyallahu anhu idan yana zaune a nan, an ƙirga maulidi yayi saura sati 2, to shugaba Shehu yakan ce a ajiye karatu saboda akwai guraren maulidi ba iyaka. Sha'anin shugaba ya ƙarfafa. To she ya ce sai mu ajiye karatun nan, sai an yi satuttukan nan na Rabiul Awwal gaba ɗaya ba a yi karatu ba. Sannan kuma wannan sati biyun su ma a haƙura kar a yi karatu. Idan an je bayan Rabiul Awwal za a yi sati 2, a Rabiul Sani shine za mu dawo. To yau ne za mu ajiye wannan karatu, sai kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kai mu bayan maulidi, to za mu sake dawowa kuma mu ci gaba alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓa. Shehu Al-Harazimi Allah ya saka masa da alheri, shine ya kafa mana wannan karatu, wanda kuma a cikin kafa wannan karatu yanzu al'umma da yawa ba ɓangare ɗaya ba. Ta wannan dalili akwai ƴan uwa da suke aiko da saƙonnin godiya da saƙonnin addu'o'i na alkhairi. Ba za mu manta da su ba, muna miƙa saƙon godiyanmu zuwa gare su da harshen wannan shugaba namu Maulana Shehu Ali Harazim. Allah ya saka musu da alkhairi. Wajen karatun nan akwai ƴan uwa da yawa waɗanda suke hidimtawa, kowa da irin hidimar da yake yi. Akwai ƴan uwa waɗanda duk sati za su aiko mana da kunu, wasu su aiko mana da gurasa, wasu su aiko mana da biskit, wasu su aiko da ruwa, wasu su aiko da kayan karin kumallo irin su shayi da sauransu, irin su Ziya'ul Haƙi, duk suna yin wannan hidima. To muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Gidajen rediyo da suke hidimar ɗaukan karatun nan suke sawa don al'umma ba tare da an ba su ko sisi ba, to Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu. Kamar gidan rediyon Jalla Rediyo da gidan rediyon Muhasa, suna da gidan rediyon Kanawa, duk suna ƙoƙarin saka wannan karatu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a kafar sadarwa ana tare da al'umma da Allah kaɗai ne ya san yawansu. To dukkan inda kowa yake kasancewarsa ɗan cikin wannan da'ira, Ubangiji Allah ya kai masa albarka shugaba. Allah dukkan bukatunmu na zahiri da na baɗini Allah ka biya mana. Yadda duka muke wannan karatu Allah ka sa mun fuskanci Allah da shi. Yadda Maulana Shehu Ali Harazim ya kafa harsashin wannan karatu akan tsoron Allah da cewa muradinsa kawai a dinga ambatan annabi a wannan gurin. Ya ce ran da ya zo ya zauna rana ta biyu da muka yi karatun nan, ya ce abin da ya sa na kafa karatun nan, na sa shi ne domin a sunan shugaba a ta yawan ambatansa. Ya ce kuma masu jin sunan, masu jin lamarin nasa su ƙara zurfi a cikin sansa. Ya ce dalilin da isa na kafa wannan karatu ke ki sa da yawa wannan karamar tasa take shafanmu. Idan an ce da ni ga wata matsala ko wani abu, in an ce da Allah an zo a yi bayani, wallahi sai na shiga gida nake ƙara tunawa ma an ce da ni wai in yi magana akan wani abu. Saboda idan aka zauna, shehi ya ce abin da yake shine a ala, shine abin da ya ajiye mu, mun zo ne don mu ambaci annabi. Allah abin da yake so a dinga ambatansa. Yace to ni majalisin nan dan haka na kafa shi. Yace ban kafa shi dan a zo a tattauna akan matsalolin ilimi masu zurfi, a tattauna akan waɗansu furu'u, a tattauna akan waɗansu ilimai na larabci ko na menene, ke duk ba dan haka na sa ai wannan karatu ba.
Abin da yasa na sa a yi shi shine a jinga jin sunan Annabi. To mun gode wa Allah, wannan karama tasa ta tabbata a gare mu. Nan muhalli ne na ambatan Annabi, muhalli ne na ambatan shugaba. Ba wanda yake da wata ahaliya a ambace shi a nan sai Annabi. Saboda haka muna gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwanmu wanda muke haɗuwa dukkan sati, muna godiya a gare ku baki ɗaya. Allah Ubangiji ya biya dukkan bukatunmu baki ɗaya. Unguwan nan tamu Allah ya ƙara mata albarka. Dukkanin wanda yake ɗaya ne daga cikin wanda muke halarta gurin nan da su, to yadda zai tafi gida ya tafi da albarkan manzan Allah. To Allah ininka albarkan nan a cikin al'ummar da yake rayuwa. Inda duk sautin nan yake kaiwa, Allah ya kai albarkan manzan Allah gurin. Wannan ƙasa tamu ga dai halin da ake ciki. Ana cikin wani hali a tsaye ake, kuma wannan mu a gurinmu nan fa kaman ba bakon abu ba ne. Dan akwai wadin da muka shiga duk sanda muka yi karatu a nan, shehi zai ce a kawo lasifika. An aka kai lasifika ya ce wai ku ba kwa ganin me yake tahowa ne? Ba kwa ganin abin da nake gaya muku? A tashi a yi addu'a, ga falamari nan yana dosowa. To yanzu gashi halin da muke ciki. Kullum ta Allah abu ya zama wa ‘yan ƙasanmu, ya zama musu jiki, an rasa ta ina wannan al'amari yake tasowa. To ba mu da abin da za mu yi mafi ƙarfi irin maɗaukin matsalar nan tamu kam mu kai ta gaban Allah. Muna masu kamun ƙafa da Sayyidul Wujudi ya yi izini a buɗe mana ƙofar liɗifi, a buɗe mana ƙofar sauƙi don albarkacinsa a gurin Allah. Muna tawassuli da shi a gurin Allah, matsalolinmu Allah ya ɗauke mana. Akwai ‘yan uwa da yawa a nan da suke ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai ‘yan uwa a nan da suke da manya-manyan buƙatu a gabansu, wanda sun yaƙini a irin wannan lokaci in dai ba ƙarfin Allah ba, ba za su iya ba. Ɓangaren sha'anin aure, ɓangaren sha'anin kasuwanci, akwai ‘yan uwanmu da kuɗi na kasuwanci sun narke musu aka. Muna tawassuli da Annabi, Allah ka biya musu bashin da ake musu. Akwai ‘yan uwa nan da suke tare da mu, harkar da ake kasuwancin mata rushe gaba ɗaya. Allah muna tawassuli da Sayyidul Wujud, Allah ka dawo musu da abin da ya tafi. Allah ka ba su sabon arziki. Allah ka ba su sabon arziki. Sannan da ‘yan uwanmu da yawa waɗanda ran da aka fara karatun nan sun tafi ga Allah. Ga kuma da ƙaƙƙen rashi da muka yi a nan zawiya tamu na rashin Sharu Ibrahim. Sharu Ibrahim nan Goron Dutse ya tafi ga Allah. Yana ɗaya daga cikin jigajigai manya-manya na almajiran Shehu Alharazimi radiyallahu anhu. To Allah ya karɓe shi, ya ansa kiran Allah. Muna roƙon Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya kyauta bayansa, Allah ya raya bayansa, Allah ya raya gidansa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da sauran ƴan uwa daga sassa da ake aikowa duka muna tare da su a cikin sha'anin tafiyan nan, to kuma sun koma ga Allah, wanda kuma dama wannan sunna ce ta Allah. Tafiya zuwa halara dama wannan ma'arufi ne, ɗan adam ita ce gaskiyar da ko kafiri ne ya santa, shine in an rayu to akwai ranar tafiya. To amma muna roƙon Allah isa ranar tafiyar mu zama ranar farin cikin mu. Duk ƴan uwan mu da iyayen mu da dukkanin magabatan mu da suka tafi, Allah ka ƙara sa su a cikin rahama, ka yafe laifukansu, ka kusanta su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Garin nan namu Allah ka zaunar da mu lafiya, ƙasan nan tamu ka ɗauke mana musiba, ka ɗauke mana tashin hankali. Allah ka lulluɓe mu da ɗabi'o'in Annabi, Allah ka lulluɓe mu da ɗabi'o'in Annabi. Wannan halara ta gidan Shehu Alharazimi Allah ya ƙara mata albarka. Ahali iyayenmu da suka yi ragowa a cikin gida Allah ka ƙara musu lafiya. Sai da Baba Dubu Allah ka ƙara mata lafiya. Hajiya Lami Allah ka ƙara mata lafiya. Babu Kundi Allah ka ƙara mata lafiya. Sauran 'ya'yan gidan kuma waɗanda suke su ne suka rage manya a gidan, irin su Baba Mahadi, su Baba Ibnu, su Alhaji Sunusi, su Baba Direba, sauransu duka Allah.
Ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Gidajenmu nan gabaki ɗaya kowa Allah ya raye gidansa, Allah ya raye zuri'arsa, waɗanda suke da nauyi a kansu Allah ya ɗauke musu. Albarka sayyidina Rasulullahi. Allah ya kawo mana liɗifi, Allah ya kawo mana liɗifi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi khalifa Allah ya riƙa masa, Allah ya riƙa masa, Allah ya bashi ƙwarin gwiwa, Allah ya taimaka masa. Duk abin da ya sa a gaba na sha'anin gudanarwa a zawuyan nan Allah ka riƙa masa, Allah ka bashi nasara. Albarka sayyidina Rasulullahi. Ya'yan Shehu Aliyu Harazimi duka iyayenmu kenan, to duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan uwa da yake shirin aurar da yarsa, Allah ya masa gata, Allah ya bashi yadda zai yi. Albarka sayyidina Rasulullahi. Allah ya kawo yadda za a yi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wasallam. Karanta Salatul Fati. Akwai yar uwa da aka nema a yi mata addu'a, tana da ciki, to kuma an ce da ita ɗan da yake cikin cikin ya mutu. To Ubangiji Allah ya fitar mata da shi, Allah ya raba su lafiya. Albarkar sayyidul wujudi. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmati ya sayyidi Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika. Kowa ya shaida wa Allah bukatunsa.